أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Za mu fara darasin littafin Durusul Lughatul Arabiyya li ghairin natiqina biha, wanda Dr. Abdulrahim ya rubuta, juz'i na 1, wanda aka fara buga shi shekara ta 1418. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ce Durusul Lughatul Arabiyya, darussa yaren Larabci, li ghairin natiqina biha, ga domin waɗanda ba su iya magana da shi ba, wato ba su iya magana da ita ba, ita Larabci ɗin kenan. Na'am. To bari mu tafi kan juz'i na farko, wannan darasi na farko. Ya ce ad-darasul awwal, darasi na farko, haza, wannan. Wato a wannan darasi na farko wani maudu'i zai yi aka magana kan shi ne ma'anan haza. Me haza? Haza shine ake kira da ismul ishara, wato sunan ishara, nuni. In kamar ka ce a English this, wato in ka ce this yana nufin wannan kenan ko? Abin da yake kusa da kai. To haza shine suna ne, ismul ishara sunan shi. Ismun suna ɗaya kenan. To ismul ishara, to sunan nuni lil muzakkar, ga namiji. Wato haza, duk inda ka ji an yi amfani da haza a Larabci yana nufin namiji ne. Sannan bayan ya zama namiji kuma abu ne wanda yake kusa da mai magana. To shine zai mana bayani akan haza. Sai shi haza baitun, wannan gida ne. Kun ga ya nuna magana yana nuna cewa gidan gida menene? Namiji ne. Sannan kuma wato na gida, gida an fara wannan aro ne wanda ake amfani da shi kamar majazi ne ake cewa, wanda shi gida bai da mace da namiji ko? Wato akwai abubuwa da yawa za ka an ce wannan a Larabci sunan shi, hatta a Hausa ma wannan mace ce, ruwa misali a ce namiji ne ko mace irin haka. To gida a Larabce me namiji ne shi. Yana ɗaukan damir, ana amfani da damirin namiji ne a kan shi. An fahimta ai. Duk da cewa wani sa'in wannan suna zuwa me da ma'anan damir. Na'am, insha Allah. Sai ka ce haza baitun, wannan gida ne. Kun ga alaman gidan yana kusa kenan. Wannan gida ne. Shine this is a house. To shine haza baitun, wannan gida ne. Haza masjidun, wannan masallaci ne. Haza babun, wannan ƙofa ne. Haza kitabun, wannan littafi ne. Haza qalamun, wannan alƙalami ne wanda ake wannan pen kenan wanda ake rubutu. Zai ce haza miftahun, wannan mabuɗi ne, key. Haza maktabun, wannan teburi ne ko in ce desk. Wato wanda ake rubutu a kai, ake ajiye shi a ofis, ana rubutu a kai. Yauwa, shine maktab. Shine haza sarirun, wannan gado ne. Haza kursiyun, wannan kujera ne. Sai ce ma haza. Da haka mun gama yanzu mun yi magana ne akan haza. Me haza? Haza yana nufin wannan. To yanzu a darasin nan mun koyi sunayen abubuwa kamar guda nawa kenan? Mun koyi abubuwan guda shida ko? Ya ce baitun, masjidun, babun, kitabun, qalamun, miftahun, maktabun, sarirun da kuma kursiyun. Don haka in kun lura nan sai ya ƙara ma a kai, sai ya ce ma, sannan kuma ya zo da haza. Sai aka ce me? Ma haza. To shi ma'anan ma ɗin nan menene? Shine ma ana kiran shi ismul istifhamiyya ne, wato na neman sani. Li ghairi aqil, ga abun da bai da hankali, ba mutum ba misali. To duk inda ka gama tambaya ne, shine a Hausa ake cewa miye ko menene. Miye ko kuma menene shine ma'anan ma. Wato miye ko kuma ka ce menene. In kun lura akwai bambanci tsakanin wane ne da kuma menene. Akwai bambanci. Shi wane ne mutum ne kai ake amfani da shi da wane ne. Inda ka ji an ce wane ne ana nufin menene, mutum ne ake tambaya a kan shi. Amma in ka ji an ce menene ana nufin me ba mutum ba ne. Da haka to ma menene ne ba ma wane ne ba. Menene wato abu ne wanda ba mutum ba, abu ne wanda ba mutum ba. Zai iya zama ludayi ne, zai iya zama akuya ne, zai iya zama kaza ne, zai iya zama doki ne, zai iya zama gida ne. Shine menene ma'ana ma kenan menene. Ya ce to ma menene sai kuma ya ƙara haza wannan. Kun ga ma haza menene wannan?
Kaga in ka haɗa menene ka da haza, haza muka ce wannan, ma kuma menene. Kaga in ka haɗa su ka zama me? Ma haza, menene wannan? To shine kaga su'al kenan. Sai ake ce ma mimun ɗin nan istifham, wato neman sani. Ma'anan kalmar istifham neman sani. Istifham neman sani. Istifham neman sani. Za ka ce to ismul istifham suna na me? Neman sani akan abu. Shine istifham, neman sani. Sai ce ma haza, menene wannan? Ma haza, menene wannan? Sai ce haza baitun, wannan gida ne. Haza baitun, wannan gida ne. Sai ya ce kuma a haza baitun. To kun ga nan kuma a kalman gaban haza sai ya ƙara alif. To shi ma alif ɗin nan istifham ne, shi ma neman sani ne. Bambancin ma da a shi ne, shi ma ana amfani ne da shi akan abin da ba a san shi ba kwata-kwata. Wato ba a san ma ya yake ba, ya ce menene wannan? Misali yanzu ka ga wani abu baƙi-baƙi, wani ko misali ka ga wani fara-fara haka, kai baka taɓa ganin tuwo ba, meye wannan? To kaga za a ce maka tuwo ne. To amma in ka san tuwo misali, sai ka kuma ka san tuwon masara misali, ka san me ake ce ma wancan ɗayan abincin, aɓu. To misali ka ga an ɗaura tuwo a leda, kana da shakkan to wannan tuwo ne ko kuma aɓu? Me za ka ce? Za ka ce shin wannan tuwo ne? Kaga da bambanci ko tsakanin wannan tuwo ne da kuma shin wannan tuwo ne? To shin kaga shi tambaya ne akan abun da kana neman me ta haƙiƙi akan abu ne, kana da shakka ne akan abu. Shi na alif na a ɗin nan kenan. To wannan alhamza ɗin nan ita tana nufin neman sani ne. Ba a lura ba fa inda kaga suna, duk inda kaga suna a hamza suna yake nufin sani ba, neman sani ba. To yana zuwa ne a gaban misali sunan da ake neman sani akan shi. Kuma an fahimta? Sai ce to a haza baitun, a shin shine ma'anar a ɗin nan. A haza baitun, shin wannan gida ne? Sai ce na'am, eh. Haza baitun, wannan gida ne. Sai ce ma haza, menene wannan? Sai ce haza qamisun, wannan riga ne, shine qamisun riga. A haza sarirun, shin wannan gado ne? Sai ce la, a'a. La ma'anar la kenan, a'a. Haza kursiyun, wannan kujera ne. A haza miftahun, shin wannan mabuɗi ne? Sai ce la, a'a. Haza qalamun, wannan abin rubutu ne. Sai ce ma haza, menene wannan? Haza najmun, wannan tauraro ne. Haza najmun, wannan tauraro ne. Insha Allah wannan shine ƙarshen darasin nan. Ok, afwan, ayi haƙuri. Na ce ƙarshen darasin nan. Sai mun duba gaban ya kawo tamarin na farko, wato shine gwaji na farko. To shafi na 7 kenan. To sai koma tamarin na biyu a shafi na 8. To mu koma shafi na 9 gaban tamarin na 3 kenan. To inda ya ƙara mana manhaza. Kun ga ya kawo mana manhaza. To shi man shine ake amfani da shi akan abin da yake da hankali, mutum kenan. Shi ma akan abin da bai hankali. Man kuma abu in ka ce man haza, to wane ne wannan kenan? Mutum kenan. Amma in ka ce ma haza, menene wannan? Kaga abin da ba mutum ba. Mutum ne kaɗai ake amfani da shi da me? Man. Sai ka ce man haza, wane ne wannan? Sai ce man haza, wane ne wannan? Haza tabibun, wannan likita ne. Man haza, wane ne wannan? Haza waladu, wannan yaro ne. Man haza, wane ne wannan? Haza ɗalibun, wannan ɗalibi ne, wato ɗan makaranta. A haza waladun, shin wannan yaro ne? Ya ce la, a'a. Haza rajulun, a wannan mutum ne, wato babban mutum. Sai ce ma haza, menene wannan? Haza masjidun, wannan masallaci ne. Man haza, wane ne wannan? Haza tajirun, wannan ɗan kasuwa ne. Haza kalbun, shin wannan, ana haza kalbun, wannan kare ne? Haza kalbun, wannan kare ne. Ba tambaya ba ne, afwan. A haza kalbun, shin wannan kare ne? Ya ce la, a'a. Haza qittun, wannan mage ce. Haza himarun, wannan jaki ne. A haza himarun, shin wannan jaki ne? La, a'a. Haza hisanun, wannan doki ne. Wa haza, wa ma haza. Shi kuma wa ɗin nan shine ake kiran shi kamar atafi, wato jona tambaya da wata tambayan ko kuma wani kalma da wani kalma. In ka ce shin wannan doki ne? In an ce eh, za ka ce shi kuma wancan fa.
To nan shi kuma nan shine ma'anan wa ɗin nan, wa ɗin nan. Za ka ce wa ma haza, to kuma menene wannan? Dan akan tambayar na farko, adafi da mai tambaya na farko kenan. Za ka ce a haza himarun, shin wannan jaki ne? Haka sai ya ce la haza hisanu, wannan doki ne. To ya ce to wa ma haza, shi ma wannan menene kenan? Menene wannan? Ya ce haza jamalun, wannan raƙumi ne. Ma haza, menene wannan? Haza dikun, wannan zakara ne. Man haza, wane ne wannan? Haza mudarrisun, wannan malami ne. Kaga bambanci tsakanin ma haza, da ya ce ma haza aka ce dikun. Man haza fa mudarrisun, malami. Mudarris mai ba da darasi kenan. Mudarris mai ba da darasi. A haza qamisun, shin wannan riga ne? Ya ce la, a'a. Haza mindilun, wannan handkerchief ne, wato hankici ake cewa ko wanda ake goge zufa da sauransu. La haza mindilun, wannan hankici ne. Hankici muke cewa a Hausa ko? Na'am. Wannan shine ƙarshen darasinmu na farko. Gobe sai mu shiga darasi na biyu, wanda a darasi na biyu ya ƙara faɗaɗa abun sosai. Sannan sai mu kawo tamarin ɗin a ci mu tsinta a cikin darasi na ɗaya da darasi na biyu, mu tsinta wani gwaji ɗin wanda za mu ba da a zana ɗin insha Allah. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.